Yawwa, an zo daidai gurin. Alhaji, da wannan magana da take faɗa, ya kamata ka sanar da ita abin da ka daɗe kana ɓoye mata, Alhaji.
Na ɓoye mai, Mudi?
Na matan ka biyu mana, ɗaya da take layin zana, ɗaya da take gangaren ramin kura, da baka sanar da ita ba. Da faɗa mata kai kana su da hankalinta bai ba, ita bata damu da kishi ba to.
Mudi!
Alhaji, abin da Mudi yake faɗa gaskiya ne?
Wallahi tallahi Mudi ƙarya yake mun. Mudi ya riƙe abun nan. Eh, sabuwa, sabuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaga abin da ka jawo mun, kana so kashe min mata ko? Kaga abin zai da ka jawo mun ko? Sabuwa.
Sannu Hajiya, sannu sabuwa, la ilaha illallah. Sannu Hajiya.
Sannu, zauna, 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 zauna.
Sannu Hajiya, sannu Hajiya.
Sannu sabuwa.
Alhaji, yanzu zaka iya cin amana ta? Ashe kana da wani matan ban sani ba, Alhaji.
Ke kaɗai ce a waje na, wallahi Mudi sharri yake mun, gashi nan.
Dama kai makina ne ban sani ba.
Amma Hajiya, nan fa kika ta cika baki, kika ta cika kina batsewa, kina nuna cewa ke ga ki mai imani mai tawakkali. Bayan duk mun san matan kusan da haka kuke, in dai aka zo fagen maganar kishiya hankalin ku gushewa yake. Na jarraba ki ne saboda daga ƙarfi.
To ai dama alhamdulillah kai kike daure wa Mudi gindi a gidan nan, yake tsiyar da yake yi a gidan nan, to gashi ya dawo ta kanki yau.
Wallahi ƙarshen zamansa ya zo a gidan nan. Ka ci taliyar ƙarshe, dole ne ya bar gidan nan Alhaji. Mudi baya ƙaunata.
Amma Hajiya, amin rai, ayi haƙuri, jarraba ki nayi wallahi.
Mudi.
Alhaji, kai haƙuri.
A na baka za a ƙara samun matar da nake ji da ita kawai. A ka je can da na koma ƙauye. Ni in zo ne kiwon maciji ya dawo ce zai cije ni.
Alhaji, wani wannan.